وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Yau muna 1 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1446, kuma alhamdulillahi da azumin farko na Ramadana a bakinmu. Muna roƙon Allah ta'ala shi amsa mana. Wannan kusan shine tafsiri namu na 10 a wannan masallaci na Annur da ke nan Wusatu Abuja, ba na tara ba, na 10. A shekara 10 nan Allah ta'ala ya ba mu ikon yin tafsiri a kowane shekara, hatta shekarar da aka yi COVID-19 an yi tafsirin, sai dai ba mu tara jama'a, daga ni sai mai jan baki sai masu recording, mu kadai ne haka muka zauna. Ba zan da ce kamar mayu ba, don ba mayun ba ne. Haka mu kadai muke zuwa, wata ran ma ba ma kai mutum 10 gaba ɗaya. Dukka masu harkar sauran duka sai a sallame su, daga an shirya kayan sai a yi recording sai a tashi a tafi. Wata ran mu yi a masallaci, wata ran mu yi a cikin ofis na makaranta. To ala ayyi halin muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi daidai ɗinmu, kurakure namu Allah ta'ala ya yafe mana, ya sa mu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Iyayenmu da malamanmu Allah ta'ala ya gafarta musu, ya kai haske zuwa ga kabarinsu. ‘Ya'yanmu da suka riga mu gidan gaskiya da sauran aminanmu da abokanai da ‘yan uwa, Allah ta'ala ya gafarta musu ya ji kansu. Muna roƙon Allah ta'ala shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Gabanin fara karatu ina aiki da wannan dama na yi congratulating ɗinmu da kuma ba mu glad tidings, wato yi mana bushara da zuwan wannan wata mai albarka. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance kana yubashshiru ashabahu bi qudumi shahri Ramadan. Fiyayyen halitta yakan yi bushara ga sahabbansa, wato yana irin ba su irin glad tidings, wato taya su murna da kuma irin ba su labari mai daɗi daga watan Ramadana ya halatto. Kamar yadda hadisi yake cewa ja'akum shaharun mubarakun, sai ya ce wannan wata mai albarka ɗin ya zo muku. Ya ce wata ne da a cikinsa ake buɗe ƙofofin aljanna, ake kulle ƙofofin wuta, ake wasu fidati shayatin, ake ɗaura shaidanu a cikin wannan wata ɗin. Kuma sai manzon Allah ya ce dukkan wani wanda aka haramtawa alherin wannan wata to babu kokwanto ya rasa alheri. Duk wanda aka haramta masa alherin Ramadana to yayi asara. Cewa ja'akum shahrun mubarak fihi tuftahu abwabul janna wa tughlaq abwabun niran wa suffidat ash-shayatin faman hurima khair faqad hurim. Dukkan wanda aka haramta wa alherin watan to babu kokwanto yayi asara, ya shiga ukunsa. Wannan hadisi iya cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, hadisi na 7148. Don haka sai ce duk wanda aka haramta masa alherin watan nan babu kokonto an haramta masa. Don haka ina mana bushara da isowan watan Ramadan. Wata ne da yake yafi kowane wata a cikin watannin duniya daraja. Wata ne da Allah ta'ala ya saukar da Ƙur'ani a cikinsa. Wata ne da a cikinsa akwai dare ɗaya wanda ya fi shekaru 83 da babu wannan dare a cikinsa.
Wata ne da duk wanda ya azumce shi da neman lada da imani a wurin Allah, an gafarta masa dukkan zunubansa. Wata ne da wanda ya ƙiyamun laili a cikinsa da imani da neman lada, dukkan zunubansa Allah ta'ala ya gafarta masa. Wata ne a cikinsa wanda idan ka ciyar da mai azumi, Allah yana baka ladan azuminka da kuma ladan azuminsa. Wata ne da a cikinsa a dukkan wuni da dare akwai sunaye da Allah yake sa a tara na jama'ar da da 'yan wuta ne, yanzu an gafarta musu sun koma 'yan aljanna. Wata ne da a cikin wurinsa dukkan musulmin da ya addu'a yana da tabbacin Allah subhanahu wata'ala zai karɓa masa wannan ainihin addu'a da ya yi. Wata ne da a cikin ibada da kake yi, yawun bakinka da ke hamami ya fi ainihin turaren almiski kanshi a wurin Allah subhanahu wata'ala. Wata ne da a cikinsa ake ɗaura dukkan shaidanu. Wata ne da a cikinsa shiga aljanna yake da sauƙi. Wata ne da a cikinsa shiga wuta yake da wahala. Wanda kaga a cikin watan yana sabon Allah, to shi ma aljani ne, shaidani ne a cikin mutane. Dukkan wani albarka da mutum yake nema a wannan wata, Allah ta'ala ya tara shi ninkin ba ninki. Jama'a, mun samu watan Ramadan na shekara 1446 da kuma da dama a baya, amma fa shekara mai zuwa babu tabbas. Bana mun gani, amma shekara mai zuwa sai mai nisan kwana. Akwai 'yan uwanmu da dama da mun yi Ramadana bare da su, bana a wannan wurin ba sa tare da mu. Har a cikin masallacin akwai waɗanda muna karatu da su bara suna nan, bana ba sa nan. Mu a cikinmu babu wanda ke da tabbacin shekara mai zuwa yana nan. Don haka mu yi ƙoƙari a cikin wata ɗin mu kama bakinmu daga maganganun da bai dace ba, hannayenmu daga sabon Allah, idanmu daga kallon haramun, mu shagalta da karatun Ƙur'ani da ciyarwa fi sabilillahi da yin ƙiyamun laili da taimakon mabukata, gaida marayu, ziyarar makabarta, taimakawa dukkan wanda yake da bukatan taimako, halartar wuraren tafsiri, yin sallah a tsakiyar dare, yin sallah a farkon dare, ambaton Allah subhanahu wata'ala da mafi girman addu'o'i da kuma azkar da ake yi, da kaskantar da kai, da kyautata zuciya, da yin niyya na neman Allah ta'ala ya ji kanmu ba don halinmu ba, ya mana baiwa da shiga gidan aljanna. Allah shi sa mu wanye lafiya, Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yan uwanmu da suka rasu da dama da aka yi Ramadan bare da su, Allah ta'ala ya gafarta musu. Iyayenmu da malamanmu, Allah ta'ala ya gafarta musu. ‘Ya'yanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya gafarta musu. ‘Yan uwanmu da abokananmu da suka riga mu gidan gaskiya, yayinmu da kannanmu duka, Allah ta'ala ya gafarta musu. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Ɗaya daga cikin manya-manyan dattawanmu, mutanen kirki, haza huwa man nahsibuhum wallahu hasibuhum wala nuzakki ala Allahi ahada, fadilatu Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Imamu ahli sunnati wal jama'a, babu lafiya, yana fama da jinya. Muna roƙon Allah ya bashi lafiya, mu sa shi a cikin addu'o'inmu na alkhairi. Allah ya ba wa malam lafiya, Allah ta'ala ya ɗaga kafaɗunsa kuma ya albarkaci zuriyarsa. Haka ɗan uwa Dr. Kabiru Kabo, Director General a wannan center, shi ma iya fama da jinya watanni da yawa. Muna roƙon Allah ya bashi lafiya, ya sa kafarar zunubai ne. Alhaji Baba Kusa shi ma yana ta fama da jinya har yanzu, Allah ta'ala ya bashi lafiya. Dukka cikinmu wanda ke da wata damuwa ta jinya ko ta kuncin rayuwa ko wata buƙata a wurin Allah, muna roƙon dukkan bukatunmu Allah ta'ala ya biya mana kuma ya ɗora mu akan daidai. Yau shine darasi na farko a watan Ramadana, hijira shekara ta 1444 da 46. A bara mun tsaya akan aya ta nawa? Bana kan aya ta nawa za mu tashi? Na farko, a wace sura muka tsaya bara? Mun tsaya Ali Imrana bara. Na'am, wannan kan kowa ma zai gane inda gizo ke saƙa ɗin shine ayar. Na'am, to bari wani ya faɗa, a aya nawa aka tsaya bara, inda aka tsaya? Na'am, 140 da 141. Ina kokwanton haka, sai dai in kaka da na'am. Wasu ‘yan uwa sun ce mun tsaya aya ta 148, za mu tashi akan ta 149 kenan.
Aran ma kai ne alkali yanzu, tunda harkan Qur'ani ne, wannan gidanku ne. Haka ne?
Eh, haka ne.
Sun dace kenan go? Za mu tashi akan aya ta 149. Mun tsaya akan ta 140 da nawa? 148, haka ne ko? Gabanin fara karatu na ga Injiniya Ibrahim Sila da takardu a wurinsa, ina ga tambayoyi ne kuma da wuraren tafsiri. Akwai buƙatar a karanta su a yau ko a bari sai an ƙara updating, ko kana ga a karanta? Saboda masu bibiya ya ce a karanta wuraren tafsiri. To wannan tafsiri da muke yi, duk da list ɗin ba a kammala compiling ba, yanzu ake ƙoƙarin haɗa shi. A wuraren da suka ɗauki aka ɗauki nauyin tafsiri ne ya kawo list, an samu wurare guda 46 zuwa yau da za a fara. In an samu ƙari kuma, kamar yadda aka saba, za a ci gaba da updating list ɗin insha Allah ta'ala. A tafsiri na Isa Ali Ibrahim Pantami ko 1446 da sponsors ɗin. Na'am? Gaji ga aran ma zan saba maka. Ni dai na ce Isa Ali Ibrahim Pantami. In dai ka ce maji daɗin daular Usmaniya.
Na gane.
To. Allah shiga wata ranka ya daɗe. Aran ma kai honorable ne yanzu. Ko ya aran ma? In ɗan taɓa ka ko a barka? Kana a ɗan ƙyale ka ko? Kana taɓa sai an samu gaba. To shi kenan, an samu gaba za mu taɓa aran ma, amma yanzu mu ɗan ɗaga masa kafa ko? A tafsiri na guda tara a Kano ne. Alhaji Ibrahim Muhammad Gerawa, GMD Gerawa Group of Companies, ya ɗauki na farko Radio Kano AM 729 KHZ daga 12 zuwa 1 na dare, sai na biyu Radio Kano 89.3 daga 12 zuwa 1 na dare shi ma, sai na uku Freedom Radio Kano FM 99.5 daga 11 zuwa 12 na dare, sai na huɗu Express Radio Kano FM 90.3 daga 10 zuwa 11 na hantsi, sai na biyar Rahama Radio Kano FM 97.3 daga 9 zuwa 10 na dare, sai na shida Katsina State Radio AM 92.1 KHZ daga 2 zuwa 3 na rana, sai na bakwai NTA Hausa Star Times daga 9 zuwa 10 na dare, sai na takwas NTA Kano Star Times daga 11 zuwa 12 na dare, sai na tara JTV Jigawa DSTV daga 10 zuwa ƙarfe 11 na dare. Allah ya biya shi da gidan aljanna. Sai na 10 zuwa 17 kuma Alhaji Ibrahim Bagudu ya ɗauki nauyi. Na 10 akwai Eagle Radio Bauchi 93.6 daga 9 zuwa 10 na hantsi, sai na 11 NTA Sokoto Network Center Channel 7 TV daga 6 zuwa 7 na yamma, na 12 daga NTA Birnin Kebbi Channel 93 TV daga 11 zuwa 12 na dare, sai na 13 FRCN Radio Nigeria Kaduna AM daga 6 zuwa 7 na yamma, sai na 14 Vision FM Abuja daga 10 zuwa 11 na hantsi, sai na 16 Farin Wata TV Abuja daga 10 zuwa 11 na dare, sai na 16 Equity FM 103.5 Birnin Kebbi daga 6 da rabi zuwa 7 da rabi na yamma, sai na 17 NTA Maiduguri Network Center daga 10 zuwa 11 na hantsi. Allah ya biya su da gidan aljanna. Dukkaninsu waɗannan Alhaji Ibrahim guda biyu duka abokanai na ne kuma aminai na ne na shekaru da yawa. Sai na 18 da na 19 kuma Alwalidain Charitable Foundation Gombe. Wannan kuma mu'assasa ce da aka yi don mahaifi da mahaifiyata da suka rasu, Allah ya ji kansu ya kai lada zuwa ga kabarinsu, Allah ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Na 18 Jewel Radio FM Gombe daga 7 zuwa 8 na hantsi, sai na 19 Amana FM Radio Gombe daga 10 zuwa 11 na hantsi. Sai na 20 zuwa 21 wanda ya ɗauki nauyi Architect Muhammad Ɗanladi, Shi ma wannan amini ne kuma abokin karatuna ne undergraduate a jami'a. Ya ɗauki nauyin na Sunna TV daga 11 zuwa 12 na dare, da Unity FM Jos 93.3 daga 9 zuwa 10 na hantsi. Sai kuma na 22, Professor Muhammad Bello Abubakar, shi ma wannan abokin karatu ne. Ya ɗauki na nauyin 2022 Africa TV 3 daga 8 zuwa 9 na dare. Duka Allah ya biya su da gidan aljanna. Alhaji Habu Mu'azu, shi ma amini ne, ya ɗauki na 23 Progress Radio Gombe FM 97.3 daga 9 zuwa 10 na dare. Allah ya biya da gidan aljanna. Sai Alhaji Abdul Dola ya ɗauki nauyin na 24, shine Fombina FM Yola FM 101.5 daga 10 zuwa 11 na hantsi. Sai kuma Senator Ahmad Wadada Aliyu, Sarkin Yakin Keffi, ya ɗauki nauyin na 25. Wannan na tabbatar da aminin aramba ne na kusa. Ya ɗauki nauyi na Maloni FM 95.9 a Keffi, Nasarawa State, daga 10 zuwa 11 na hantsi. Sai Alhaji Shehu Abubakar ya ɗauki nauyin na 26, 27, 28. Wannan yayanmu ne kuma amini ne. Ya ɗauki nauyin NTA Bauchi Channel 9 daga 10 zuwa 11 na dare, NTA Kaduna Network Center daga 2 zuwa 3 na rana, sai NTA Gombe Channel 5 daga 10 zuwa 11 na dare. Sai kuma Alhaji Inuwa Foundation Hadeja ya ɗauki na 29 zuwa na 35. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya biya shi da gidan aljanna. Shi Alhaji Inuwa Foundation, Alhaji Inuwa ɗin mamaci ne, ‘ya'yansa suka yi wannan foundation ɗin, uba yake gare mu, Allah ya ji kansa. Na 29 zuwa na 35 akwai Rahama TV Kano daga 7 zuwa 8 na dare, Jigawa Talabijin na 30 daga 10 zuwa 11, Jigawa Talabijin Dutse kenan, daga 10 zuwa 11 na dare. Sai na 31 Freedom Radio Dutse FM 99.9 daga 3 zuwa 4 na yamma. Sai kuma na 32 Radio Jigawa Dutse AK 1026 daga 8 zuwa 9 na dare. Sai Sawaba FM Radio Hadeja na 33 kenan daga 10 zuwa 11 na hantsi. Na 34 Muhasa FM Kano 92.3 daga 9 zuwa 10 na dare. Sai na 35 Fa'ida Radio FM 105.3 Malam Madori daga 9 zuwa 10 na dare. Allah ya biya su da gidan aljanna duk wanda suke da gudumawa a ciki. Na 36, 37, wani Alhaji Lawal Shehu Talhat ya ɗauki nauyi na 36, shine NTA Zaria daga 9 zuwa 10 na hantsi. Sai Queen FM Zaria daga 5 zuwa 6, shine na 37. Lawal Shehu Talhat, Allah ya biya da gidan aljanna, ya ƙara rufe asiri, ya jikan magabata. Sai Malam Sharif Foundation, wannan foundation din da masu kula da shi sun ɗauki nauyi na 38 da 39. Ok, Malam Mala Sharif ko? Eh, to ai na san shi dai haka ne. Shi ma wanmu ne kuma amini ne. Mala Sharif Foundation ya ɗauki nauyi na 38 39. BRTB Maiduguri TV Station Nichcomsat daga 4 zuwa 5 na yamma. Sai BRTB Radio FM daga 95.3 Maiduguri daga 9 zuwa 10 na dare. Allah ta'ala ya biya da gidan aljanna. Sai kuma Alhaji Hassan Dan Madamin Madaki Foundation sun ɗauki nauyin na 40, shine Rock Radio FM 92.3 daga Jalingo, Taraba, 12 zuwa ƙarfe 1 na rana. Allah ya biya da gidan aljanna. Sai online media platforms, akwai su, akwai Sunna TV official live streaming da za a riƙa yin sa a lokacin karatu. Akwai shafin da ke bin suna na, an rubuta shi a Professor Isa Ali Pantami live streaming, akwai a Facebook, akwai a YouTube, akwai a TikTok page. Masu yin hidima din duka da isar da sakonnin ga al'umma da kuma ɗaukar lokacin su zo don su yi recording su isar, Allah ya biya su da gidan aljanna duka. Na ashirin da na arba'in da wannan na 41 zuwa, ok, na 43 akwai iMedia TV live streaming, Facebook and YouTube page na iMedia. Allah ya biya da gidan aljanna. Akwai ICICE and Nur Masjid TV live streaming, shi ma Allah ya biya da gidan aljanna. Duka masu hidima a kai ta kowane ɓangare, Allah ya biya da gidan aljanna.
Na 46, Marhaba FM Radio Accra Ghana, daga 4 zuwa 5 na yamma. Sai Alhaji Ahmad Adhama ya ɗauki nauyin Jalla Radio Kano FM 98.1 daga 12 da na dare zuwa ƙarfe 1. Shi ma amini ne, aboki, Allah ya biya da gidan aljanna. So waɗannan su ne guda 46. An samu na 47, Citizen FM Abuja Radio, shi ma live ne daily, shi ne na 47. Duk wanda suke da hidima ta wannan dabiya da dukiyarsu ko da ƙarfinsu ko da dabararsu ko da ba da shawari don a isar da saƙo ɗin, duka Allah ya musu tarayya a gidan aljanna da mu gaba ɗaya. Aikin da muke Allah ya karɓa, inda muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Akwai tambayoyi ko? To sai ka tashi ka karanta ko? Insha Allah ka tashi ka tsaya kowa ya ganka kai ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, a cikin taron nan akwai gwamnan Katsina wadda ya so mun so ya zo ya zauna kusa da malam, zai ce kullum yana so ya rinka zuwa, kada kuma ya takura mutane, shi yasa yake so ya rinka zama a cikin haka. Dan haka malam ya haƙuri ba sai ya zo nan ba.
Malam Dikko Umar Radda, muna maraba da zuwanka. Ai kai ba bako ba ne a nan. Bara a nan na faɗa cewa mun zauna da shi a jami'a lokacin undergraduate. A aji yana gabana, amma dai mun yi zamani ɗaya a makaranta, yana agric economics, ina computer science. So don haka sabo ne ba na yanzu ba. Maganar da nake a wannan da nake faɗa akalla shekara kamar 30 da suka wuce kenan nake magana. So ba za mu takura ɗin ba, amma dai da ka zo kusa ɗin insha Allah ta'ala da yafin babu laifi. Ba kuma kai kaɗai ba, hatta abokanan karatun mun ka zo, akwai wanda za ka daga ganin su a nan gaba. Akwai na san Professor Suleiman Muhammad, chief lecturer, abokin karatun ka da shi ma yana nan a nan wurin. Su Kebi sunna duka dai zaka tuna suna nan da su ake karatu. So ala ayyi halin, ai tun da majalisin nawa ne, ai abokanai na da abokanan karatu na dace su ma a yi mu a girmama su. So ko a wannan babin kadai aka tsaya a nan wurin, dole ko da bana nan sai an maka kara kamar yadda ake wa sauran kara. Insha Allah ta'ala. Malam Dikko, ka amince? To Allah ya kai mu gobe wa Excellency ya ce sai gobe, to babu takurawa. Insha Allah kuma kullum ana maraba da zuwan har ga Allah. Tun muna ɗalibai a jami'a muka yi darasin Bulugul Maram da nake a masallaci, karatun da shi ake tun a lokacin. Shekara 30 da suka wuce da shi ake yi, ba wai sai a yanzu ba, tun a lokacin haka ake karatun da shi. So ala ayyi halin da haka ba wai a nan Annur aka fara ba, daman tun tale-tale ne. Shi yasa mulkinsa a Katsina muna ji namu ne, saboda in yayi abun kirki namu ne, in yayi kuskure namu ne. So ala ayi halin dai muna ga abubuwa na alkhairin kullum ba dare babu rana. Muna fatan Allah ya ci gaba da tallata masa da kuma tallafa masa da kuma yi masa jagoranci a cikin dukkan harkoki na mulki din. Allah ya sa ya zama hujja ne gare shi ba hujja a kansa ba. Challenges na insecurity da muke fama da su a Katsina, Zamfara, Kaduna, Sokoto, Kebbi, Borno da makamantansu, Allah ya nuna mana ƙarshen su. Wanda suke tada kayar baya Allah ya shirye su. Idan ba masu shiryuwa ba ne Allah ya takaita bala'in ya kare a kansu. Mu kuma Allah ta'ala ya ci gaba da kare mu. Jarrabawa na kuncin rayuwa da muke ciki a ƙasar nan, musamman a waɗannan kwanaki na Ramadana, Allah ya sauwaƙa wa kowa da kowa. Waɗanda suke da wadata a cikinmu da shugabanni da 'yan kasuwa da allazai da mawadata, Allah ya ba mu ikon taimakawa wanda bayi da shi. Waɗanda za su taimaka Allah ya karɓa a matsayin ibada. Malam Ibrahim, sai a karanta tambaya ɗaya ko biyu ko sai mu shiga karatu don kada mu cinye lokacin ko.
Malam, kafin mu kutsa kai tsaye ga tambayoyi, akwai lambar da muka ware don tambayoyin Ramadana kawai.
Kuma na Annur.
A na Annur.
Amma ba a hannuna take ba. A kiyaye.
Kwamitin tambayoyi su suke lura da wannan lambar. Don haka in za ka rubuta tambaya, za ka rubuta ne ta WhatsApp kawai ka turo insha Allah. In tambayin da ma'ana kuma ba a maimaita ta a shekaran da ya gabata ba, insha Allah za a karanta ta.
Ka ban dama in yi magana?
Na'am.
To ina zan yi aiki da daman na wayar da kan mutane. Sau da dama sukan ce a'a wai sun tura min sako a waya ban amsa musu ba. Na farko tukunna, ina kake da tabbaci in kai sako waya ta ce? Tafsiri akwai lokacin tarawihi, Akwai lokacin iyalai, akwai lokacin tilawan Qur'ani, akwai lokacin neman ɗa'ami.
Na'am, lambar wato ita ce wadda za a rubuto tambaya ta WhatsApp. Zan karanta sau biyu, ɗaya da Hausa, ɗaya da Turanci. A 08159202126.
Sifiri fa Larabci ne, babu takwas babu shine Hausa.
Sai 08159202126. Tambayoyi masu ma'ana insha Allah za a karanta.
In an kawo mara ma'ana sai ku ki karantawa ai ko? Na'am.
Na malam mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum malam. Yake cewa Allah ya gafarta wa iyayen malam da na alaramma kuma da dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Yake cewa Allah ya saka wa malam da alaramma da alkhairi ya kuma haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Yake cewa tambaya ta ita ce, ta yaya ake haɗa sahu a sallah malam? Domin abin da na lura a masallacin harami ba sa matsa kansu kamar yadda muke matsa kanmu a Najeriya. Har ya kasance wasu masallatan namu ba ka iya zaman sallah cikin natsuwa saboda matsin sahu. A sha ruwa lafiya.
To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Addu'a da mai tambaya ya kamar yadda aka karanta ga iyayenmu da na aramma, Allah ya amsa mana, ya jikan iyayenmu, Allah ta'ala ya gafarta musu. Kuma iyayenku da suka rasu Allah ya gafarta musu, rayayyu kuma Allah ya raba ku da su lafiya. His Excellency abokin karatu na Malam Dikko Radda, mahaifiyarsa ma babu lafiya. Don Allah mu mata addu'a Allah ya bata lafiya. Mahaifiyarsa kuma uwa gare mu gaba ɗaya. Allah ya bada lafiya, Allah ya sa jinya ya zama kafaran zunubai ne, Allah ya daga kafadunta. Dukkan wani wanda iyaye ba lafiya su ma Allah ta'ala ya ba su lafiya. A tambayar da na fahimta shine akan hada sahu, ta yaya za a yi sahu? Sannan kuma a Saudiya ya ga ana buɗe sahu ba a hada kafa, amma anan kuma ana yi har a matsi juna gaba ɗaya. Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi a cikin mashhurin littafin na Sharhul Mumti' ala Zadul Mustaqni, a volume na 3, shafi na 6 zuwa shafi na 7, yana cewa fa inna taswiyata sufuf, lalle daidaita sahu wajibi ne, daidaita sahu wajibi ne. Har yace fa innal jama'ata, lalle su mutane, athimuna bitarkihi, idan ba su daidaita sahu ba a wurin Allah suna zama masu zunubi a sallah. Idan suka yi sahu bai daidaita ba suna zama masu zunubi. In mun duba Sharhul Mumti nasa, mujalladi na 3, shafi na 6 zuwa na 7, Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih bin Muhammad bin Sulaiman bin Abdurrahman bin Uthman bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Ahmad bin Muqbil Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, ya ce haduwan sahu wajibi ne. Akwai takaici yadda mutum zai je aikin haji ko umra ko ziyara ya ga in ya haɗa sahu da mutane farare suna janye kafarsu. Wani ma sai ka in ba a yi sa'a ba sai ka muzanta mar zato kamar yana kyamar ka ne. Bil hakika haɗa sahu da daidaituwansa wajibi ne. Ibnu Usaymin rahimahullah kafa hujja na cewa wajibi ne da hadisai na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da yawa. Daga ciki akwai hadisi na Anas bin Malik radiyallahu an da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare ke cewa sawwu sufufakum fa inna taswiyata sufuf min tamamis sala. Wannan hadisi ya zo a Bukhari a hadisi na 690, ya zo a Sahihu Muslim a hadisi na 433, cewa ku daidaita sahu domin daidaituwan sahu yana daga cikan sallah. Idan ba a daidaita sahu ba to sallah ba ta cika ba. Idan muka duba a Muslim hadisi na oke wanda ma yake bayan wannan zai zama 432, cewa yi fala takhtalifu fatakhtalifu qulubukum, kar ku saba sahu don in ba ku daidaita kafafuwanku ba to za a jarrabe ku da zukatanku ma za su saba. Shine sai ka ga mutane a sahu ɗaya suna sallah Amma alƙiblarsu ba ɗaya ba, zuciyarsu daban, wane na gaba da wane, wane na hassada da wane, wane na ƙiyayya da wane. Abin da ya kai ya raba al'umma da wanda bai kai ba duka sai ya raba al'umma. Abin da ya kai a yi musu da wanda bai kai ba sai a yi, sai al'umma ta tarwatse. Saboda me? Saboda idan masallata ba sa haɗa sahu yadda ya dace, wannan rabuwar sahun yana raba zukatansu. Shine irin halin da muke ciki yanzu a Najeriya da sauran ƙasashe. Kowane abu aka kawo sai kaga muna ta sabawa da juna, ana baƙaƙen maganganu, ana cin mutuncin juna, ana yi wa juna ƙazafi. Ko fatawa aka yi, wani kana ya naɗa tarko yana jira, daga an yi sai ya dirka a kai. Ba haka aka koma ba? Menene alkhairin da ke cikin wannan? Har ma saboda saɓanin zukatan ne, ba a tunanin wai akwai wani abu da za mu ɗauki matsaya tamu ɗaya a matsayin al'umma. Yau ko shugabanmu na musulman duk Najeriya ne, shine mai alfarma Alhaji Dr. Muhammad Sa'ad Abubakar the Third. Yau idan ya ce ai kaza, wani zai ce shi ba zai yi ba. Kuma mun amince shine shugaban musulmai a Najeriya. Amma ya faɗa wani zai musu. Saboda me? Saboda duk sharrin saba sahu na kawo wannan. Inda za mu riƙa daidaita sahu, wallahi alladhi la ilaha illa huwa, sunna gaskiya ne. In mun saba sahu, zukatan za su saba. In mun daidaita, Allah zai takaita wannan sabanin zukatan. Sunnar Allah gaskiya ce. So da haka mu tsaya mu tabbatar da duk inda za mu yi sallah an haɗa sahu. Kuma sahu ba ƙaramar yar yatsa ake haɗa ba, duka kafar ake so ta riƙa haɗuwa. Sai dai wanda ke da uzuri na shekaru ko yarinta ko rashin lafiya ba zai iya ba, wannan an ba shi uzuri. Ko a zaune sallah babu laifi ba ne, ko a kwance sallah ba laifi ba ne. Shi yasa akan ba da uzuri ga wanda ba su iya yi, har masallatai su zo da kujera su zauna su bi sallah. Kaga a wannan halin haɗa kafan yana da wahala, amma matuƙar ba haka ba, to wajibi ne mu yi ƙoƙari mu tabbatar da a duk inda za a yi sallah mun haɗa kafafuwanmu, kuma daga farkon kafa zuwa ƙarshe. Wannan zai taimaka sai ga kafaɗinmu su ma sun haɗu. Wannan kuma zai taimaka saɓani da gaba da ƙiyayya da hassada tsakanin al'umma sai ya ragu. Allah ta'ala ya takaita waɗannan cututtuka a zukatanmu. Allah ya haɗa zukatanmu akan gaskiya, ya kuma nisantar da mu daga rarrabuwan zukata. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, na'am.
Malam, mai tambaya ta biyu yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce da fatan an fara azumi a Najeriya lafiya.
Amin.
Ya ce malam, ina karatun PhD a South Korea, kuma ba za mu fara azumi gobe ba, za mu fara azumi yau ba sai gobe Sunday. Amma Saudi Arabia da Najeriya yau suka fara azumi. To malam, ina so na tafi wato Saudi Arabia a last 10 days na Ramadan. Idan suka yi azumi 29, yaya azumi na zai kasance, saboda ni 28 ne da kuma sallah na? Please ma a sha ruwa lafiya, Allah ya kiyaye malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan na fahimci tambayarsa daidai da injiniya ya karanta yanzu, shine cewa yana South Korea, ba su fara azumi yau Asabar ba, za su fara azumi Lahadi gobe insha Allahu ta'ala. Sha'aban kenan maybe ta cika 30 a wurinsu. Amma kuma zai fara azumi a South Korea, zai tafi Saudiya, zai yi umra, ya hajji, ya yi sallah a can. Saudiya kuma sun riga sun fara azumi yau kamar yadda mu muka fara a Najeriya. Yaya azuminsa zai kasance, yaya sallarsa za ta kasance? Ko a jiya amma wata tambaya mai kama da haka online, ina ga daga Japan ne ina zato. Wannan daga Japan ne, saboda ƙasashen can da dama ba su fara azumi ba, irin South Korea, North Korea, Japan, Australia, New Zealand, a wata riwaya hada Malaysia ba su fara ba, da masu suna can ƙarshe ne ta gabar. So da yawansu ba su fara ba ta waɗannan wuraren, su Thailand duka. Akwai manyan fatawoyi da malamai suka yi, duka dai ma'anar ɗaya ne. Akwai Almausu'a Alfikihiyya a volume na 28, shafi na 73, da kuma Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya da ke ƙasar Saudi Arabia, su ma sun amsa fatawa ɗin a volume na 10 a namba shafi na 102, cewa za ka fara azumi ne da ƙasar da kake a can. Gobe kenan za ka tashi da azumi. Sannan kuma za ka yi sallah ne da ranar da Saudi Arabia za ta yi sallah.
Azuminka shine irgen inda kake South Korea a yanzu. Don haka ba za ka fara Asabar da Saudiya ba, za ka fara ranar Lahadi ne da South Korea. Amma in ka je Saudiya kuma, to ran da za su yi sallah ranar za ka yi sallah, ba ran da South Korea za su yi sallah ba. Dogaro akan wannan suka ce daman matsala akan jinjirin wata an daɗe ana tambaya. Qur'ani ma ya ce yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj, kamar yadda yake Bakara aya ta 189, cewa daman tambaya akan wata Qur'ani ma an yi ta tambaya, yana sauka, Qur'ani ya amsa, fiyayyen halitta ya amsa. Kuma suka ƙara kafa hujja da hadisin Kuraib na Ummul Fadl, wanda ya je wajen Muawiya inda aka samu sabanin ganin wata tsakanin garin Makka da kuma ƙasar Siriya a wancan lokacin. Da kuma sun kafa hujja na cewa haka za ka yi azumi ɗin da kuma yin sallah, dogaro da hadisi na Bukhari da ke cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Hadisin yana cikin Aljami as-Sahih na Imam Bukhari, hadisi na 1891, cewa ku fara azumi ranar da aka ganshi. Aka ganshi a ina? A garin da kuke. Ku ajiye azumi ku yi sallah ranar da aka ganshi. Wane gari? Na garin da kuke. So yana magana akan garin da kake, ka riƙa bin ganin wannan gari din. Kuma shi yasa Qur'ani yake cewa faman shahida minkum ash-shahara falyasum, wani ɓangaren aya ta 185 a Bakara. Wanda ya shaida to yayi. A wannan lissafi kuma abin da zan kara shine zaka ɗauki azumi ran Lahadi daga South Korea ko duk ƙasar da kake, amma sai ka yi sallah a Saudiya ran da aka yi. To kaddara kuma Saudiya sun ɗauki, kai ka ɗauki azumi ranar Lahadi, Saudiya sun ɗauka Asabar, ran da aka yi sallah a Saudiya sai zama kai azuminka 28 ne, su kuma Saudiya sun yi 29. Yaya za ka yi ran sallah? Malamai suka ce za ka ajiye wannan azumi ka yi sallah da su. Bayan kwanakin sallah sai ka rama azumi guda ɗaya. Me dalili? Saboda a musulunci babu wata mai 28 days. Ba mu da wata mai kwana 28. A Gregorian akwai February, wani lokaci 28 ne, amma a musulunci babu. A musulunci dukkan wata mafi kankantan kwanaki 29, mafiya yawa 30. Ba mu da wata mai 31 days a musulunci, amma a Gregorian akwai. Mun fahimta da kyau? To kaddara kuma South Korean, a Saudiya da kaje can, su suka yi 30, azumi 30. Mafhum? Sai suka yi azumi 30. Don haka kai ya zama nawa kai? 29. To anan babu rama ko azumi ɗaya a kanka, saboda akwai wata mai 29 days. So tun da Saudiya sun ajiye a 20, a 30 days, kai kuma ka riga ka yi 29, to anan ba sai ka rama ɗaya ba. To kaddara kuma South Korea sun ɗauki azumi Juma'a inda kake, Saudiya sai aka ɗauka Asabar, sai kuma ka tafi Saudiya ɗin, sai zama da ka je Saudiya sai ya zama suran da suke azumi 29 kai 30 ne. To dole ka kuma yi azumi 30 ɗin, ko da ku su 29 ne. In suka yi ajiye suka yi sallah a ranar 29, washe gari 1 ga Shawwal kai ma sai kai sallah da su. To kaddara ba a ga wata ba, sai wata ya cika kwana 30 a Saudiya, kai kuma ranar azumin ka nawa ne? 31. To ba za ka ajiye azumi sai ka yi 31.
Na gane.
Ko da ka wuce ba za ka ajiye ba, saboda me? Saboda hukuncin Saudiya ne yake aiki yanzu a kanka. Ko 31 ne sai ka yi shi a haka. As long as suna azumin, babu dama ka ce to ai mu a ƙasar mu an kammala. A'a, wancan hukuncin ne yake aiki a kanka. Mafhum? Tayyib. Kuma ɗaya ne da kaman shan ruwa. In ka kula, Saudiya suna riga mu shan ruwa kaman da awa 2. Idan ka tashi akan jirgi a nan wurin, a cikin jirgi, sai ka ɗauki azumi kai suhur a Abuja, sai jirgi tashi da kai ƙarfe 10 na hantsi, sai kai ka Saudiya, sai ka isa kaman ƙarfe 3 Najeriya, a Saudiya ƙarfe 5 ne. To idan za ka sha ruwa, ba za ka jira shan ruwan Najeriya ba, za ka yi buɗe baki da ƙasar Saudi Arabia ne. Duk da za su riga Najeriya inda ka yi suhur ɗin mai shan ruwa, yanzu hukuncin Saudiya ne yake kanka ba na Najeriya ba. Kuma haka ne in kana dawowa. Idan kana dawowa ka yi suhur a Saudiya, sai ka taho Najeriya, lokacin da ka iso Najeriya ƙarfe 5 na yamma ne, a Saudiya 7 ne na yamma, an riga an sha ruwa. To ba za ka sha ruwa da Saudiya ba, za ka sha ruwa da me? Da Najeriya ne, sai ka jira lokacinmu. Mafhum?
Tayyib, waɗannan su ne hukunce-hukuncen a dangane. Ina fatan an fahimta da kyau. Wallahu ta'ala alam. Aran ma yanzu sai mu dawo wurinka. An ce za mu tashi akan aya ta 149 a tafsiri na farko Bakar shekara ta 1446 insha Allah daga nan masallacin Annur. Allah ya mana jagoranci, ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Bismillah aran ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. آل عمران آية 149. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani, in tuti'ul ladina kafaru, idan za ku yi biyayya zuwa ga jama'ar da suka kafurta, yaruddukum, za su mai da ku, ala aqabikum, akan dugaduganku, ku koma ina, fatan qalibu, sai ku juya, khasirina, kuna masu asara, kuna masu shiga uku. Allah ya kare mu daga shiga uku. Manya-manyan malaman tafsirin Ƙur'ani irin Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullah a cikin tafsirinsa Al-Ƙur'anul Karim ya yi magana akan cewa Allah ta'ala yana jan kunnen muminai ne akan riƙe waɗanda suka kafurce masa a matsayin su ne jama'ar da abin da suka faɗa ake musu biyayya a kai. Sahabi Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce Allah ya saukar da wannan aya ne don ya ja kunnen musulmai muminai da suke yadda da munafukai har su raba su da addininsu. Don munafukai su ne jama'ar da ke bayyana musulunci a fili, amma a zuciyarsu sun ɓoye kafurci ne a ciki. Babban malamin tafsiri Imamul Mufassirin Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi ta'ala ya ce Allah ta'ala ya saukar da ayar ne akan ainihin alkafirun minal Yahudi wan nasara wal munafiqin. Don haka ta kulli hatta waɗanda suke Ahlul kitabi suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya amince da musulmi ya zauna lafiya da wanda ba musulmi ba, ya masa adalci, ya riƙe amanarsa, in bai da lafiya ya taimake shi, in yana neman abinci ya bashi abincin da zai ci, ‘ya'yansa na neman kuɗin makarantar waye ko neko ya taimaka musu. Duk wannan ya halatta a musulunci, ka taimaki wanda ba kai ba. In kai shugaba ne, wajibi ne ka masa adalci, ka riƙe amanarsa, kada ka zalunce shi. Amma wannan ko ba iya nufin cewa ka karɓi addininsa ka bar naka ba ne. Allah ya ba wa kowa dama ya riƙe addininsa, kai ka riƙe addinin da ka yadda da shi, amma kar ka kuskure zama abun koyanka a rayuwa shine wanda bai yadda da addininka ba, shine role model ɗinka ko shine mentonka a yanzu. Yadda ya sa kaya haka za ka saka, yadda yake magana haka za ka yi.
Yadda yake sha haka zaka sha, yadda yake ci da hannun hagu haka zaka ci da hannun hagu, yadda yake aski a kansa haka zaka riƙa yi. Irin yadda matasanmu suke a yanzu, ya zama role model ko mentors ɗinsu jama'ar da ba su amince da kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala ba ne. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan irin wannan halaye din ne Allah ta'ala yake jan hankalinmu. Matasanmu a yau akwai wanda suke canja sunayensu, wasu su koma sunan mawaka, wasu 'yan rawa, wasu sunayen 'yan ƙwallo. Wani 'yan sunansa Messi, wani sunansa Ronaldo, wani sunansa Neymar. Ba haka ake yi ba? Sunan ma ana canjawa. Wani kuma rigar ma tasu yake sawa, in ya zo sahu sai ya gan shi a sahun sallah kuma a gabanka, amma bayansa Messi ne a rigar. In ka ɗauko a ruku'i sai ka ga Messi, kana rabbana wa lakal hamdu sai ka ga Messi a gabanka. Haka Allah ya jarabe mu da matasanmu. Don haka ya halatta mu zauna lafiya da kowa, mu taimaki kowa na abinci, na makaranta, na kyautata mu'amala, amma kar ka kuskura a raba ka da addininka. Duk duniya babu abin da ya kai addininka muhimmanci gare ka. Da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani, ya ɗin nan ana ce harafin nida. Duk inda Qur'ani aka ce ya ayyuha ko ya ayyuhal ladina amanu ko qul ya ayyuhal kafirun, ya din ana nufin kaiwa na kallo nan ne, dawo da hankalinka nan, littanbih ne, harfin nida littanbih, wato harafin kira ne, amma ana so a nabbahar da kai, a tunatar da kai. Shi yasa Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu ke cewa duk inda mai imani yake karanta Qur'ani ko ake karantawa sai ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuke imani, in dai da imanin gaskiya a zuciyarsa duk abin da yake zai daina, sai ya kai kunnensa wurin ya ji me ya ce, imma khairun fatu'umar wa imma sharrun fatunha. Duk inda ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, in abinci kake ci zaka daga loma sai ka dan dakata. In magana kake sai ka ji ana karanta ka dan tsaya ka ji, don wani da kai Allah yake magana. Ko me kake dakata ka dan ji me Allah zai gaya maka. In ka san ayar ana tunatar da kai, in baka sani ba to ka ji saƙon, in baka fahimta ba sai ka tambaya, na ji an ce ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u, me ake nufi da wannan ne? Babu wani ya ayyuhal ladina amanu a Qur'ani face umurni ne ko hani ko umurni da hani. Dukkan ya ayyuhal ladina amanu a Qur'ani haka suka zo su. Ya ayyuhal ladina amanu guda nawa ne a Qur'ani? Banda kai. Na'am. Guda muna da guda 89 a Qur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu su 89 ne a Qur'ani. Shi yasa dukkanin su ka san su, na umurni ka bi, na hani ka hannu. Don duk inda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu da kai yake yi. Ko kuma ba fa Allah ba, ko sarkin garinku ne, in dai kana da ladabi ya ce maka ya Muhammadu da kansa, bai ce ba faje ya kira ka ba, sai juya ya ce ya Muhammad, ai wallahi za ka ji kin kana dan kana mai martaba, Allah ya taimaki mai martaba, ba haka ba ne? Yanzu duk yadda aran ba yake gwani a Qur'ani kuma honorable mai girma mai daraja ta ɗaya, idan yau Sarkin Zazzau ya ce aran ma gwani Abdullahi Abba Zaria, za ka yi? Gaga zai Allah taimaki mai martaba, ba haka ake ba? Ran sarki ya daɗe, ai haka ake yi ko? Ina nan yanzu mai alfarma sarki musulmi ya ce ya Isa, mai zan ce? Ran mai alfarma ya daɗe. Ina zaune Sarkin Gombe ya ce ya Isa, mai zan ce? Allah ya taimaki mai martaba. To ai ko a duniya muna girmama iyayenmu sarakuna. To bare fa wannan fa ba wai sarkin duniya ba ne, sarkin sarakuna ne Allah. Kuma shi da kansa ya kira ka ya ce ya ayyuhal ladina amanu, kuma bai maka kira irin na 'yan tasha ba fa, bai ce ya kai Garba ko ya kai ɗan Ladi ba, sai ya ce ya ku jama'a masu imani. A duk wani title akwai wanda ya kai wannan? Babu shi. Ya ayyuhal ladina amanu su 89 ne a Ƙur'ani. Guda 88 dukkaninsu sun zo a farkon aya ne, ƙwaya ɗaya ce ta zo a tsakiyar aya. Wacce ta zo a tsakiyar aya shine inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, rabin aya. Sai rabin ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima cikin Ahzab aya ta nawa? Aya ta 56. Ita kadai ce a tsakiyar aya.
Bayan ita duk wata ya ayyuhal ladina amanu a farkon aya ne. Ina maka wasiya, in za ka iya karanta Ƙur'ani a Ramadana daga farko ka sauke, ka ɗauki littafi a gefe da alƙalami, duk inda ka samu ya ayyuhal ladina amanu ka tsaya ka rubuta. Na umurni shafinsa daban, na hani ɓangarensa daban, wanda ta umurni da hani shafinsu daban. Sai ka yi wa kanka hisabi yadda Sayyidina Umar bin al-Khattab ya faɗa cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu fa innahu ahwanu alaykum fil hisabi gadan an tuhasibu anfusakum al-yawm. Babban sahabi Abdullahi ainihin Umar bin al-Khattab, wanda idan shedan ya gan shi yana guduwa, ya ce ku yi wa kanku hisabi a duniya tun gabanin ku je lahira a muku. Duk wanda ke yi wa kansa hisabi a duniya yana auna inda ya dace ya gode wa Allah, inda ya kuskure ya gyara. Ya ce in ya je lahira hisabi na masa sauƙi. Kamar kai ne ka yi tsaraba daga Saudiya aikin haji, in kana masauki an ce jaka ɗaya aka baka 40 kg, sai ka nemo skeli sai ka auna sai ka ga 38 kg ne, ko ma ka ga 45, sai ka rage guda biyar ɗin nan, sai ka ba wani ko jaka sabar cika bai riƙe maka. In ba haka ba ka duba abin da bai da muhimmanci sai ka cire. Amma idan ka ci ko jakarka ka zo airport baka gwada ta a masauki ba, a fargaba kake. To shine hatsarin mu ta lahira, ba ma auna aikin mu a duniya. Kana zuwa ka ɗaura sai a ga 45, sai a ce sauke ka koma gefe ka rage. Gabanin ka kammala kowa ya auna, an kulla gate, jirgi ya tafi ya barka. Wato ko a duniya ka zo airport da jakakkuna da baka auna a masauki ba, kana cikin tashin hankali. Balle mu je lahira mun shekara 40 ko 50 ko 60 ko 70 ko 80 ko 90, ka je wajen Allah baka taɓa yi wa kanka hisabi ba. A buɗe aikinka tun kana shekara 45 a duniya, shekara 15 a duniya, har shekara 90, shekara ɗaya 75 kana aiki baka taɓa yi wa kanka hisabi ba. Ai ka san aiki ya jika a wurin. So mu riƙa yi wa kanmu hisabi. Ka ware duk ya ayyuhal ladina amanu da Allah ka riƙa auna da aikinka. Inda ka dace sai ka ce alhamdulillah, inda ka ga baka bi to ka gyara. In ka auna sai ka guda 89 nan nawa kake yi, nawa ne baka yi, sai ka dage ka yi ta gyarawa. Ƙarshen Ramadana ka zo ka duba nawa ka gyara a Ramadana, musamman an ɗaura shaidanu yanzu, to cikin sauƙi sai ka ga ka gyara su. Shekara mai zuwa ma sai ka sake maimaita ka gani. In kana ci gaba, umur biyayya na karuwa, na hani kana nisanta, sai ka gode wa Allah. Amma babu jarraba wanda ya wuce ka je gaba ga Allah, ya ayyuhal ladina amanu 89 baka taba auna ɗaya da aikin ka ba, sai ka je filin kiyama a saka scaling a ce to zuwa auna maka. Allah shi samu wanye lafiya. So sai mu dage da wannan. Allah shi jikan iyayenmu da malamanmu. Don haka ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani, in tuti'u, kalmar in ɗin nan shartiyya ne. Tuti'u menene? Shine fi'ilu shart. Amma tunda fi'ilu shart ne, labudda an yakuna majzuman. Aina aljazm? Jazmin shine goge nunun. Wa aina fa'iluhu? Wawun din ita ce fa'ila. In tuti'u, wawun din saboda iya cin af'alul khamsa. So wawun din ita ce a nan matsayin fa'ila din. Don haka in shartiyya ne, tuti'u shine fi'ilu shart, wa fa'iluhu shine wannan wawun, alamatul jazmin sa kuma shine hasbin nun. Sannan kuma ina jawabu shart? Yaruddukum, shi ma yaruddukum ne. Kaga shi ma nunun din aka goge a matsayin jazmin sa, sannan fa'ilinsa kuma shi ma shine wawun. Don haka ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'a da kuka yi imani, in tuti'u, in kun yi biyayya ga wa danne alladhina kafaru, wanda suka kafirce wa Allah, wanda suka kafirce Allah, musamman wanda kuke rayuwa da su, wani ɓangare na al-yahudu wan nasara. Arama za ka yi ba mu aya ɗaya ko biyu a Qur'ani za su taimaka mu fahimci wannan a fili, misali ko da guda ɗaya haka.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin suratu Ali Imran aya ta 100 kenan. Ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan minal ladina utul kitaba. Kaga fariqan minal ladina utul kitaba su ne alladhina kafaru din. Wani ɓangare na waɗanda aka ba wa littafi, al-yahudu wan nasara. Amma sai Allah ya ce wani ɓangare a cikin su.
Amma kuma akwai wani ɓangare a cikinsu wanda suka yi imani da Allah. Shi yasa bai ce dukkansu ba, sai ce wani ɓangare nasu. A rama, za ka yi ba mu misalin aya ɗaya a Ƙur'ani da ke bayyana wasu daga cikinsu sun yi imani?
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Wannan ma zai zama cikin Ali Imrana kenan ko? Aya ta nawa? 113 ne, ba 11 ba ustaz, zai zama da 13 ne. Don haka kaga a nan sai Allah ya ce laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'ima. A cikin su akwai waɗanda suke tsayayyu, suke bin gaskiya. A zamanin sahabbai akwai kamar Abdullahi ibn Salam, akwai kamar Salmanul Farisi, akwai Najashi, fa inna fiha malikun adil. To kisa Allah ya ce in tudhi'u fariqan min alladhina, ashe ba dukkan su ba ne. A cikin su akwai waɗanda kuma Allah ya ce ummatun qa'ima ne, al'umma ne tsayayyu, sun ji gaskiya kuma suna aiki da gaskiya din. Don haka amma in kuka musu biyayya, waɗanda ba su bin gaskiya din, Allah ya ce yaruddukum, za su sa ku yi ridda, shine ku bar musulunci. Ala aqabikum, ala aqabikum jam'i ne na aqib, aqib kuma shine dunduniya. Jam'u taksir sai a ce ala aqabikum, shine jam'u taksir, za ku koma akan dugaduganku. Wannan kuma na daga cikin muhimman darasi, shine hanyar da ake lalata tarbiyyar mu yanzu ba kamar abin da ya kai online. YouTube, akwai stations da dama da yara ke bi online. Shi yasa idan ka saya wa 'ya'yanka facilities da ya shafi iPad ne, tablet ne, smartphone ne, matuƙar hankalinsu bai kai su gane halal da haram ba, ka dage ka sa musu facilities da zai taimaka na a riƙa regulating me suke kallo. Akwai su da yawa, abin da ake cewa parental control software. Akwai wani software mai muhimmanci, Net Nanny, NETNANNY. In ka saka, iya da amfani. Na farko, dukkan content da yake illegal yaro ba zai gani ba. In abu da yake immoral, ba da tarbiyya ne, yaron ka ba zai gani ba. In yaron yana wani location, zaka san a ina yake. Ko da wani wuri yake a wata anguwa ya tafi da abin, za ka gane ina yaron ɗanka yake. Duk inda ya zaga kana iya sanin ina yake. Yana iya baka location ɗin ɗanka, wani wuri yake a lokacin da yake wurin. So iya da muhimmanci irin waɗannan facilities kamar Net Nanny. Ana sayansa, ko ka saya software ɗin online ko kuma a cikin store. In ka saya ka sa wa yara, kana iya controlling, kuma ko baka gida kana iya ganin me suke kallo, me suke sauraro online. Tarbiyya na da muhimmanci a wannan digital world ɗin, kuma Allah zai tambaye mu. Dole mu yi ƙoƙari mu kiyaye don mu tsira gobe kiyama, don Allah ta'ala zai tambaye mu. Allah shi sa mu wanye lafiya. Fatan kalibu khasirina, in kun yi wasa sai su sa ku yi ridda. Waɗannan waɗanda suka kafircewa Allah, Allah ya kare mu daga ridda. Allah ya ba mu ikon riko da addini. Lokaci yayi saboda jawabai da yawa da aka yi na farko na fara tafsiri. Gobe za mu tashi akan aya ta 150 insha Allah. Balillahu maulakum. Babu laifi mu yi waiwaye a don tafiya, sai mu hada da ayar da muka kammala. Tafsirin mata babu gobe insha Allah, saboda na ce gobe ina da program online akan ni'ima of Islam, halal, haram wa darurat. Waɗanda suke free gobe sai su duba online su bi daga 10 to 12 akan ni'imar musulunci wajen halal da haramun da kuma abubuwa na larura da Allah ya halattar mana a hali na necessity. Maybe zuwa next week za a iya fara yin tafsirin, amma banda gobe. In kuma akwai waɗanda mata suka fara yi tsakanin su, nan sai a kawo, sai a sanar musu insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.